Angona, ka san me nake tunawa?
Sai kin faɗa.
Idan na zauna nan na tsitsan, sai in dinga tunani, anya ko akwai wata rayuwa wacce tafi rayuwar zaman aure daɗi kuwa?
Haka ne. Duk wata rayuwa in dai ba rayuwar aure ce ba, za ki same ta da tarin matsaloli da yawa. Aure ni'ima ce ga ɗan adam, musamman idan ka samu matar kirki wadda ta san mutuncin kanta da mutuncin mijinta. Kamar ke da Allah ya bani a matsayin abokiyar rayuwa.
Gaskiya ne. Tabbas kai miji ne na gari. Kuma sannan duk macen da ta sami miji kamar ka, gaskiya Ubangiji ya gama yi mata kyauta a rayuwarta.
Gaba ɗaya kai kuskure. Ta ɗauke ka mahaɗin rayuwarta.
Kuma ka ci amana. Kai wallahi duk abin da ya faru laifinka ne. Don inda kana jin abin da muke faɗa maka kuma kana ɗauka, da duk haka bai biyo baya.
Ni ma haka ne ta faɗa masa tun kafin matsalar nan ta girma.
Matsalar nan ta riga fa ta faru. Ni mafita nake nema. Idan kuna da ita ku bani, idan kuma ba ku da ita ku banni in yi yadda zan yi.
Shikenan, mu je gidan naka. Na san abin da zan yi.